Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 78. Wanda marubuciya Kalisa Daidar ta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ko nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ina dai haka ta ci gaba da faɗe-faɗenta, dama idan ba shi Mujahid ɗin ba waye ya dace da Iman banda toshewar basirar mutane. Dama can hange-hangen Iman da kwaɗayin abin duniya ya sa ta hango zuri'ar shigo ɓarayi suka kuma nifa tun ba yau ba nake tunanin haɗa auren jikokin nan nawa kawai da ne bai bani basirar yin magana ba. Amma yanzu kan faɗuwa ta zo daidai da zama, babu shegen da ya isa ya raba auren nan. Ko shi Mujahid ɗin ya yi yunƙurin sakin Iman ne ni sai in iya tsine mishi ya bi duniya. Tana gama faɗin haka ta nufi fat ɗinta tana cewa ku kira min Amadu da Bukar, na canja shawarar gaskiya. Wannan ai abin arziki suka haɗa. Sai kusan magariba Umma ta dawo gida, duk ta yi zuru-zuru tun safe, banda ruwan shayi babu abin da ta zuba a cikinta. Zuwa lokacin duk an watse a gidan sai 'yan uwa na jiki da suka rage. Tana shiga ɗakinta ta ɗau wayarta don kiran Mujahid, ta ga miss call ɗin Hajiyar Marafa. Ya yi guda 10 gun faɗuwa ta dinga kallon wayar ta zauna gefen gado. Ummi ta biyo ta ɗaki ta ce, Umma, Hajiya Baturiya yayar Anti Safina fa ta zo har sau uku ɗazu. Umma ta haɗiye abin da ya maƙale maƙogwaronta da ƙyar ta haɗiye rai ta ce, to sai aka yi yaya, neman me suke min? Ummi ta ce ni ma ban sani ba. Umma ta ce to fita, waya zan yi. Ummi na fita ɗakin Umma ta dialing nambar Mujahid. Ta ji nambar a kashe. Miƙewa ta hankali tashe ta ce me Mujahid yake nufi da kashe wayarsa ne? Hijab ta kuma sakawa ta fito gidan don zuwa gidan Mujahid ta iske shi. Tsaye ta ga na tsakar gidan kusa da apartment ɗin Sami, inda take shiga ba nan take fita ba. Anti da Mama Hadiza sai Mama sai da wasu 'yan uwa ne a tsaye suna kallon ta. Rayaba ce ta ci gaba da cewa wallahi idan bata yi hankali ba sai in ce kar ta sake dawowa gidan nan, ta sha zamanta a gidansu, kuma a kai ni yanzun nan ɗauko jika, ai ba uban wani ya mata cikin ta haife ta ba. Ta dawwama a gidansu, kar ta sake dawowa gidan ɗana, mata kawai sai baƙar zuciya. Bukar dai ya auri jaraba dan Aisha jaraba ce. Shi jikan nawa take nuna maƙiyaka ba kunya ba tsoron Allah. Ba ta ji kunya ta ba balle na ubansa sannan Bukar. Shi Mujahid ɗin ne ba ta so saboda rashin tsoron Allah kamar wani ɓarawo. To kuwa har Bukar ba ta so tunda ba ta son ɗan uwan shi. Kawai ni dai Allah ya haɗa ni da ‘ya'yana da Allah ya haɗa ‘ya'yana da fitinannun mata a duniya. Maza kai ni gidan sun ɗauko jika ta yanzu nan, tana faɗin haka ta tafi ɗauko hijabi. Dadi da Abba da shigowarsu gidan kenan su ma suka tsaya suna kallon mahaifiyar tasu. Sai kusan ƙarfe 10:30 Umma ta dawo gida daga gidan Mujahid. Duk ta yi wani wujiga-wujiga da ita tun magariba da ta fita ta je gidan nashi. Take ta zaune cikin compound wai ko zai dawo, amma shiru har ƙarfe 10 da wani abu. Babu shi, babu alamar sa, hakan ya sa ta baro gidan hankali tashe tana hawaye. Ga Hajiyar Marafa sai kiranta take a waya ba ƙaƙƙautawa. Daga ƙarshe ma kashe wayar ta yi gaba ɗaya, direct fat ɗin inna ta nufa. Tana share zufar fuskarta. Kowa ya ganta ya san tana cikin tashin hankali ne ba na wasa ba. Zaune ta same su da Mama Hadiza, Mama sai da ta Rasulu sai anti. Umma ta raƙuɓe jikin kujera tana ƙoƙarin ɓoye hawayen idonta kar su gani.
Ta gaishe su gaba ɗaya, duk suka amsa banda Inna da ke cin abinci. Umma ta ƙasa da murya kamar ta kirki ta ce, "Inna, daga gidan Mujahid nake yanzu. Tun magariba nake gidan amma shiru, bai dawo ba, ban san dalili ba. Tsoro na kada wannan haɗin ya ja mana matsala mai ƙarfi a zumuncinmu. Tunda Aisha ƙiri-ƙiri ta fito ta nuna ba ta so, ita ma Iman ɗin da kanta ba so take yi ba. Shi kansa Mujahid na san tashin hankali ne ya sa ya shiga duniya. Kuma ɗazu na ji ke da kanki kin ce sai an raba auren. To Mujahid fa yanzu babu labarin shi. Wallahi yanzu haka ma daga gidansa nake Inna." Cikin rawar murya ta ƙare maganar tana kallon Inna. Inna ta tura abincin gabanta ta kalli ta Rasulu ta ce, "Kin ji bala'i ko? Rukayya, ni zaki mashari ki ce na ce a raba ni aure da raina. Ban mutu ba ma zaki min sharri ƙiri-ƙiri. Ni dai na san ɗazu a falon Amadu na ce ba a yi shawara da ni ba, kuma na nuna ɓacin raina sosai. Amma bayan wannan ban san komai ba, ban kuma ce komai ba. Yau dama ai Mujahid shine daidai da Iman, ganewa ne ba a yi ba da wuri. Shi fa Sadiq ɗin nan dama ubansa ne mai kuɗin ba shi ba, kuma da ƙyar ma idan Mujahid bai fi shi kuɗi ba. Kuɗin uban yaron ke rarumowa ya zo nan yana mana burga yana yaudarar jikata. Lokaci ɗaya kuma Allah ya toni asirinsa. Ai wannan auren da kike gani Rukayya, mai raba shi ƙila mutuwa kawai zai yi a banza a wofi. Kawai ni dai abin da na sani shine dole Mujahid ya haɗa akwatuna irin wanda su Bulasawa suka kawo mana da gwalagwalai. Idan kwa ba haka ba sai in ce a raba auren, bakina alaikum, dan jikata ba gantalalliya ba ce. Sannan da ƙyar idan ba zai ƙaro sadaki ba, ke dai da Aisha da wuya ko ga Annabi wallahi. Ban taɓa ganin mutane irin ku ba a duniya. Ita ta tashi ta gudu da yarinya kamar mahaukaciya. Ba don sa Ahmadu da suka dakatar da ni ba, wallahi da na je na ɗauko jikata da daddaren nan. Umma da hankalinta ya kai kololuwa gun tashi ganin Inna ta juya zance gaba ɗaya. Ba kamar da safe da ta dage sai an yi saki ko ta yi masa abu Allah isa ba. Ta san kuma ai shi kenan aikin gama ya riga ya gama tunda Inna ta canja labari, don dama wajen ta kaɗai take da ƙwarin gwiwa. Yanzu kuma babu shi. Miƙewa ce ta fice daga falon da sauri, ba ta yi nisa tana tafiya ba. Ta zauna nan ƙasa kan hanya ta rushe da kuka sosai. Ta ce, "Na shiga uku, na lalace, na cuci kaina. Yanzu fa da aka maƙala ma sauran ɗana aka maƙala wa sauran ciwo, ina ji ina gani. Wallahi sai na raba auren nan ko ta halin yaya. Mujahid ba zai taɓa haɗa jini da zuri'ar Aisha ba. Da auren nan ya rayu gwara in mutu kawai, insha Allahu sai ya sake ta. Sai dan idan ba ni na haife shi ba. Wato yana ma son auren nan tun da ya gudu ba labarin shi." Ta kuma fashewa da matsanancin kuka, zuciyarta na mata zafi. Ko mutuwar ubanta ba ta ji ciwonsa irin yadda take jin ciwon wannan abun ba. Ji ta yi dama a dawo da baya komai ta bar Sadiq ya auri Iman. Ko ba komai za ta yi mingilin da manyan mutane da dangin Bulasawa. A yi hotuna da su kawai, sannan ta san za ta kai Iman kan tamiman gidanta. Yanzu Iman da ta auri Sadiq ba ma lallai ta ga irin rayuwar da suke da Sadiq ɗin ba, balle ta jawo shi ko ya dame ta. Ita da ganin Iman sai in ta zo gida, amma wannan wai yaron cikinta ne zai yi rayuwa da Iman ɗin, tana ji tana ganin komai da idanuwanta. Tashi tai tana kuka sosai ta wuce apartment ɗinsu tana cewa insha Allahu sai ya sake ta, sai in ba ni na yi naƙudarsa ba, insha Allahu babu aure tsakaninsu. Ɗana ya fi ƙarfin sauran ciwo. Ta ina zai fara rayuwar aure da ita ta bi ta talauta min shi da ciwonta. Ranar da Umma yadda ta ga rana haka ta gantale haka ta ga dare. Babban damuwarta ta tashin hankalinta mai zai faru idan gari ya waye. Ta san da ƙyar idan Hajiyar Marafa ba za su taho gidan tare da duk yaranta su riske ta ba.
Ta san Safina ta gama sanar musu duk abin da ya faru da yadda ta dinga ƙoƙarin hana auren Iman da Sadiq. Umma ta miƙe zaune ta riƙe kanta tana kiran Allah ya kawo mata ɗauki a zuciyarta. Ni kam na ce lallai ma ai daga baya kenan. A ɓangaren Ammi kuwa sallah ta dinga yi daren ranar don ita ma neman baccin ta yi ta rasa, rabonta da shiga tashin hankali haka har ta manta. Da daɗewa ta sha addu'ar kada Allah ya ƙaddaro musu rana irin ta yau. Tun daga lokacin da ta lura shakuwan Mujahid da Iman ya fara wuce hankali ya ɗauka. Shi ya sa ma ta dinga taka ma Iman birki, sai gashi lokaci ɗaya abin da take gudu ya faru ba tare da sani ba. Da yau Yusuf aka haɗa da Iman me zai dame ta, sai ma tafi kowa farin ciki da haɗin. Amma Mujahid kam ya fi ƙarfin ‘yarta. Iman na cikin debate, ita ɗin ma ba bacci take ba, sai juye-juye kawai take. Zuwa lokacin kukan mata kasa, wani mugun zazzaɓi take ji sosai. Duk gaɓoɓinta ciwo suke mata, ga ciwon kai da ciwon baya. Tasowa a matai ta nufo ta bayan ta idar ganin juye-juyen da take. Ta cire duvet ɗin jikinta tana kallon ta kafin ta ce komai ta ji zafin da jikinta ya yi ba kaɗan ba. Iman ta miƙe zaune da kyau ta jingina da gado, a hankali ta ce, "Amma bana jin daɗi." Ami ta shiru tana kallon ta. Can ta miƙe ta wuce kicin ta haɗo mata shayi, sanin da daddare bata ci abincin kirki ba ta kwanta. Ta dawo ta miƙa mata shayin ta ce, "Ki sha, in samo miki paracetamol yanzu." Iman ta karɓi kwaf ɗin hannunta na rawa. Ami ta fita zuwa ɗakin Gwaggo, sallah ta same ta take yi ita ma. Ta buɗe wanda take ajiye magungunan ta, ta ɗau pain reliever da man zafi da ta gani ta fita. Duk yadda Ammi ta yi da Iman ta sha shayin, ƙin sha ta yi, wai amai take ji. Hakan ya sa ta ba ta paracetamol ɗin ta shafa mata magani da jikinta ta sa ta kwanta sannan ta lulluɓe ta. Da safe Abba bai hakura da kiran layin Mujahid da ke kashe har sannan ba. Lokaci ɗaya jikinsa ya sanyi, a nan kuma ya fara cewa ɗan nasa to ko shi ma baya son auren ne? Ya san dai ko Mujahid baya so, zurfin cikinsa ma ba zai bari ya faɗa ba. Shigowar Umma ya sa ya ajiye wayar hannunsa. Umma ta duka a kan gwiwoyinta. Tana kallon Abba da ke kallon ta shi ma, cikin rawar murya ta ce, "Alhaji, na zo neman alfarma a gunka, ba wai don na isa ba, don ni ɗin ko ba wai don ni ba, a koda yaushe na san me laifi ce. Amma don Allah kar ka biye ta halina, ka yi ma girman Allah ka saurare ni kuma aka min alfarmar da na zo nema." Abba na kallon ta ya ce, "Ina jin ki." Ta yi ƙasa da kai a sanyaye ta ce, "Alhaji, wannan auren da kuka haɗa ka yi ma girman Allah ka raba shi. Na farko Aisha ba san auren take ba, ita Iman ɗin ma haka. Shi kuma Mujahid saboda tashin hankali ka ga ba shi da labarin shi. Ban san inda ya shiga ba. Don Allah ka yi min rai ka yi abin da ya kamata a wannan batu." Abba ya ce, "Ba ni da abin da cewa akan wannan Rukayya. Sai abin da inna ta ce, yadda ta ce haka za a yi." Umma ta fashe da kuka tana kallon shi ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Alhaji, Mujahid ɗina baya son auren nan tun jiya har yau. Wayarsa a kashe, ba mu san inda yake ba." Abba ya miƙe ya ce, "Yana lafiya insha Allah." Miƙewa Umma ta yi tana shishsheka ta fita. Tana tunanin me mafita. Don ita da Mujahid da ya aure da Iman fa gwara koda bata mutu ba. Koda bata mutu ba, bata yarda ta rasa komai nata a duniya. Ƙarfe 9 Abba da Dadi suka isa gidan Gwaggo. Gwaggo ta fito ɗaki bayan mai aikinta ta kira ta. Da fara'a ta amsa gaisuwarsu tana musu sannu da zuwa. Gwaggo ta zauna saman kujera ta ce, "Ya aka ji da taro da hidindimun ku?" Duk suka amsa da alhamdulillah, an gode Allah. Gwaggo ta ce, "To madalla, Allah ya muku albarka. Kuma Allah ya sa abin da ya faru shine mafi alkhairi ga mu gaba ɗaya." Abba ya ce, "Amin. Dama mu zuwa muka yi mu baki haƙuri bisa wannan hukuncin da muka yanke baki da masaniya.
Abubuwan ne suka zo a haka gwaggo. Ai mana afuwa. Gwaggo ta ce a'a ba komai Ahmad, ai duk an zama ɗaya. Wannan aure kuma da kuka haɗa Allah ya sa shi ne mafi alkhairi. Allah ya muku albarka, su kuma Allah ya ba su zaman lafiya. Kada ku biye ta shiriritan matanku. Abin da ya dace shi kuka yi. An jima insha Allah. Ni da kaina zan mai da Fatimar gida. Idan Allah ya yarda. Abba ya ce to alhamdulillah. Allah ya ƙara girma gwaggo, ita Hajiya Aisha ba. Gwaggo ta ce ta ɗan fita siyo mata magunguna da yake jiya ta zazzaɓi ta kwana, amma da sauƙi sosai yanzu. Bacci ma take. Abba ya ce to Allah ya sauke, za mu koma gwaggo. Mun gode ƙwarai. Hajiya ma ta ce a gaishe ki. Gwaggo ta ce to ina amsawa, Allah ya muku albarka. Duk suka amsa da amin suka miƙe. Dadi ma ya mata sallama suka fita falon. A bakin gate suka haɗu da Ami ta dawo pharmacy. Kallo ɗaya ta yi musu ta ɗauke kai ta gaida Abba, ya amsa ya ce ya mai cikin? Ami ta ce alhamdulillah da sauƙi, shi dai Dadi kallon ta kawai yake. Abba ya ce to Allah ya bata lafiya. Amin ta mayar masa ta shige gate ɗin gidan. Murmushi Abba ya buɗe front seat, Dadi ya zaga ya shiga mazaunin direba suka bar unguwar. Abba ya ce insha Allahu za su sauko gaba ɗaya kuma za su fi kowa farin ciki da wannan auren nan gaba. Dadi bai ce komai ba har suka hau saman titi, sai kuma ya ce ta yaya za mu samu Muhammad yanzu? Ni fa na dama a kan shi barista. Abba dai bai ce komai ba don shi ma bai san inda zai samu Mujahid ba, balle su ji ta bakin shi akan auren. To yan uwa, nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu.